Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci, ya jimirin sauraro. Na ga addu'o'inku da fatan alkhairi da kuke yi da kuma fatan lafiya a gare ni. Bayan sanarwa da na ba da a labarin da ya gabata cewa bana jin daɗi. To alhamdulillah, yanzu dai jiki yayi sauƙi, sai godiya Allah. Wanda a yau ma na yi niyyar kawo labari, sai dai kasancewar Juma'a na gaya muku akwai 'yan uzurruka da suke hana ni yin aiki ranar Juma'a. Wanda wannan shine madalilin da ya saka na mai da iya ranar Juma'a ta zama ranar hutu, ba ma kawo labari a ranar. To na iyakacin bakin ƙoƙarina domin na squeezing na ga cewa na kawo labarin da ya a yau, amma kuma hakan bata samu ba. Da fatan za ku min afuwa, mu tara gobe. Baya ga haka, zan yi amfani da wannan damar in godiya a gare ku bisa ga kara da kuka yi da nuna karramawa da kuka yi a gare ni. Na buɗe wannan sabuwar tasha da ne, kuka yi da babban cika ta cikin ƙanƙanin lokaci har ta kai matakin shiga review, wato tantancewa a kamfanin YouTube. Wanda ko sati ba mu cika da buɗe wannan tasha ba muka samu damar shiga wannan tsari. Sai dai kuma Allah da ikonsa, kana naka ne Allah yana nasa. Iyakacin bakin ƙoƙarin mun yi don tsabtace aikin domin mu ga cewa ya dace da sharaɗa da ƙa'idojin YouTube, amma kuma ba a bari a kwashe duka, sai da aka samu wasu abubuwa da suka kasance ba daidai ba. Musamman wasu al'amura da suka faru game da wannan yarinya da ta taɓa martaba Annabi har aka kashe ta. Mun yi bidiyoyi da dama da suka shafi wannan al'amari kuma mun saka a wannan sabuwar tasha, wanda muke kyauta zaton su ne suka ba mu matsala. To in dai har za mu samu matsala don Annabi, to ba sunanta matsala ba. Sai dai mu ce ci gaba ne da kuma ƙara godiya a gurin Allah da ya sa ta wannan dalilin muka samu matsala. Allah ya ƙara mana soyayya Annabi da kuma ba mu ikon kare martabarsa a ko'ina ne. Cikin ikon Allah, da kansu YouTube suka cire wani bidiyo da muka yi akan wannan batu, wanda suka bayyana cewa ya saba da ka'idojinsu. Baya ga haka, bayan mun shiga tantancewa kuma suka nuna tsare-tsaren ayyukan sun saba da dokokin nasu, wanda kuma ina kyautata zaton wasu abubuwa da muka yi wanda suke da alaka da dai wannan labarin su suka kawo mana wannan matsala. To kuma dai ne mu hakan gaba ta kai mu da yadda Allah. A yanzu haka dai sun ba mu kwana 30 mu ƙara gyare-gyare akan tasha kafin mu ƙara aika musu, wanda ba komai suke buƙata ba illa mu cire bidiyoyin da muka yi wanda suka saba da ka'idojinsu. Za mu yi hakan kamar yadda suka nema, tunda saƙon da muke son mu aika ya riga da ya isa. Da haka da wannan nake baku hakurin cewa za mu ci gaba da wannan labari namu na Gini da Yaɓe a tsohuwar tashar mu. Domin Hausawa suna cewa aiki ba biya akwai sa gajiya. Don haka yanzu duk wasu ƙa'idoji da muke buƙatar mu cika a wannan tasha sun cika, sai dai kawai gyare-gyare da za mu yi bayan kwana 30 mu ƙara aikata. Don haka nake ƙara baku haƙuri yan tsakar gida. Da me ta saka labarin a wannan tasha ba tare da samun wani tagomashi ba, kuma muna kan tsarin nan na tantancewa. Gara mu ƙarasa wannan labari a wancan tsohuwar tasha, alabashi idan mun gama duk wani tantancewa da za mu yi a wannan tasha ta zama ready, sai mu fara sabon labari a wannan tasha. Da fatan za ku min afuwa, dama da waccan da wannan tashar duka ɗayan ce. Ina ƙara godiya a gare ku bisa ga yadda kuke bibiyar labarin, fatan alkhairi da kuke da addu'o'i na gari a gare ni. Allah ya saka da alkhairi, ba zan taɓa mantawa ba. Ina gani ko da ban samu dama amsawa ba, ina godiya domin abin ne da yawa. Fatan Allah ya ƙara wa Annabi daraja, ya ƙara mana soyayya, sai kuma ƙara ba mu zaman lafiya a duk inda muke. Mu kasance da ku a goben da yadda Allah a tsohuwar tashar mu ta tsakar gida, inda za mu ɗora da labarin kashi na 9. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.